الشيطان الرجيم اللعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum, kuna sauraron wannan takaitaccen bayanin ne daga wannan channel namu, Wahada African TV. Kuma kada a manta da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa wanda ya sunnanta sunna yana da lada da ladan wanda suka bi sa. Kuma yana ɗaya daga cikin sadakatu jariya shine ka yi ƙoƙari ka yaɗa aikin alheri. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hairun nas man yanfa'an nas, wanda ya fi kowa shine mutumin da ke amfanan mutane. Allah ka sa mu zama masu amfanan mutane. Hanyar kuma da za ka amfani mutane shine in ma ko ka zama kai ke karantarwa, ko kana taimaka masu karantarwa, ko kuma idan wani nasiha kaga akwai amfani ga al'umma ka taimaka wurin yaɗa, kaga za ku yi musharaka da shi a wurin ladan. Darasinmu na yau shine bayani akan toilet infection a turance, ko mu ce cuta da ake samu daga makewayi, ko mu ce masai. Duk da cewa mafi yawan mutane suna ɗaukansa a matsayin ciwon sanyi. To illa iyaka dai abin da ya kamata ya zo ƙwaƙwalwarmu kullum, ko kuma abin da yake zuwa ƙwaƙwalwar mafi yawancin mata shine kana iya samun mace budurwa ne tana da wannan infection ɗin, kuma ita ba mazinaciya ba ne. To kun ga ba za a kira shi cuta wanda ake samu dalilin saduwa ba. Domin mutane da dama idan ka ce musu a ciwon sanyi sai su ɗauka cuta ne wanda ake samu ta hanyar saduwa. Har ma za ga magidanta sukan samu saɓani da matansu idan ya gane cewa matan tana da toilet infection, kila shi lafiyansa lau, zai fara tunanin ina ta je ta samu. Amma asali kuwa wannan cuta ne da ake samu saboda waɗansu dalilai guda 13. Dalili na farko shine rashin sa pant. Ana buƙata mace ta rinƙa sa suturanta na kamala, daga ciki kuwa har da shi pant ɗin sutura ne na kamala. Ba sai mun yi dogon bayani a kansa ba, amma mu tabbatar da cewa rashin sawa ta kila ta ɗaura zani kawai ko wani abu kawai ta dinga yawo haka nan yakan jawo mata toilet infection. Na biyu, idan ta sa pant ɗin ya yi datti, kila tana da su da yawa, sai ta dinga tarawa, kila sai sun kai biyar, shida kafin ta zo ta wanke. Wasu matan ma za ka ga sun jiƙa shi, sannan daga baya su zo su ce za su wanke, shi ma yakan haifar da toilet infection. Na uku, barin shi da dauɗa, shi pant ɗin da ta sa ta bar shi da dauɗa, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da toilet infection. Na huɗu, tsarki da ruwa mai sanyi sosai, shi ma yakan haifar da toilet infection. Shi yasa za a so mace in za ta yi tsarki, ta yi tsarki da ruwa mai ɗan ɗumi. Yin tsarki da ruwa mai zafi sosai yana haifar da toilet infection, shine na biyar. Yin tsarki da ruwa mai sanyi shi ma yana haifar da toilet infection. Dalilin haka ne za ga mata da dama ba sa warkewa daga toilet infection, da ta treatment bayan sati 2 ya dawo, kuma yana da illoli da yawa wanda a nan gaba za mu zo mu yi bayani a kansa. Na shida, daɗewa a masai. Duk da cewa daɗewa a masai wani lalura ne wanda yake in mutum ya ga yana daɗewa ya kamata ya nemi likitoci, kila yana da basir yakan jawo bayan gidansa ya ƙarfi ko kuma ya yi taushi wanda kuma zai daɗe yana fita. Wannan sai ya samu likitoci. Kila lokacin da za mu zo mu yi bayani akan cuta na basir za mu zo da wannan darasin. Amma shi ma daɗewa a masai yakan haifar da toilet infection, musamman ma da su mata suna da wani irin al'aura wanda yake wani abu yana iya shiga. In kuka lura a masai akwai waɗansu ƙanana ƙananan ƙuda, ƙanana ne, idan ta daɗe zai iya shiga, idan ya shiga Sai ya tsotsi wannan damshin, dama suna son damshi, sai ya bayan gida. Wannan bayan gidan ne zai zo ya zama tsutsa. Daga baya sai ta rinƙa jin wani abu yana mata tahiya yam yam yam. Daga nan kuma sai ya rinƙa ƴan ƙananan ƙuraje, wanda in yayi complication har zai zo ya kai ga yana kumbura ciki, tana discharge, tana fitar da farin ruwa da sauransu. Na bakwai shine rashin aski. Dole ne mace ta rinƙa aski, kamar yadda yake sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk matan da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, bai kamata ta bar gashin gabanta ko gashin hammatanta ya kai kwana 7 ba ta aske shi ba. Ina ji yana ɗaya daga cikin sunnonin addinin musulunci a tuge gashin hammata da kuma aske gashin mara. Wannan ma karantarwa ne na addini tun tuntuni wannan addinin Annabi Ibrahim ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul bal millatu Ibrahim hanifa, ka ce addinin Annabi Ibrahim mai sauƙi shi muke bi. Kuma Annabi Ibrahim ma yana cewa an karantar da shi waɗansu sunnoni sun kai guda 9, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin wannan sunnonin a cikin Alƙur'ani mai girma. Walaqad ibtala Ibrahima bi kalmatin fa atamma kunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. To daga cikin wannan akwai tuge gashin hammata, akwai aske gashin gaba. Malaman usulul fiqh suna la'akari da al'adun mutane da yanayin halitta. Mu halittar mu a nan bai yiwuwa a tuge gashin hammata, gashin hammata muna da ƙarfi, sai a aske. A aske na mara, a aske na hammata. Wannan akan samu kariya daga toilet infection. Rashin aske shi kuma yakan jawo toilet infection. Rashin shan iska, kila ta sa fan ɗin ta matse jikinta, ta sa sutura da ya matse jikinta, iska baya shiga kowane lokaci, ba lokacin da iska ke shiga, shi ma yakan haifar mata da toilet infection. Da haka dole ne, duk da cewa an ce ta sa wayannan kayan, ta tsaftace su, ta kiyaye su, to kuma wani lokaci kuma ya zama ta sa ɗan kayan da za ta ji iska ya shiga ko ina, wannan zai kare ta daga toilet infection. Na tara daga cikin abubuwan da ke kawo toilet infection akwai cutan aljani. Mutane suna ɗauka idan aljani ya shiga jikin mutum, da zaran an yi ruƙiyya ya fita, ya fita kenan. To su da yawa aljani in ya shiga jikin mutum, akwai aljanin da ke shiga jikin mutum ya ajiye mai cuta. Ya iya ajiye kansa, ya iya ajiye toilet infection, ya iya ajiye ya sa mashi hawan jini. Dama annabi ya ce inna shaitan ya jari min bani adam majariyar lidammi. To da haka shaitan yakan sa wa'innan abubuwan, sai ga mutum an kori aljanin amma kuma yana fama da waɗansu cututtuka. So mai cutan aljani za ka ga tana abokantaka da toilet infection. Shi yasa ko an mata ruƙiyya kuma dole ne sai ta sha maganin toilet infection. Cin ɗanyen albasa shi ma yana kawo toilet infection. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai itatuwa guda biyu, tafarnuwa da albasa, kuna cin su amma suna cutarwa. Idan za ku ci, ku tabbatar da kun dafa su sun dahu. Na kusan na ƙarshe zan ce mu'amala da mai shi. Mu'amala da mai shi, muna iya cewa na 10. Mu'amala da mai shi, shi ma yakan jawo toilet infection. Wata tana da shi, ki je ki dinga mu'amala da ita, yakan jawo toilet infection. Na 11, aron kaya, ki ari wando na mai shi ko ta ari naki, shi ma yakan jawo toilet infection. Na 12, wasa da al'aura. Mace ta zama tana sa yatsa ko wani abu ko don sha'awanta, shi ma yakan jawo toilet infection. Na 13, masu maɗigo, wanda yake haramun ne a musulunci. In har kina ganin kina da sha'awa ba za ki iya daɗewa ba ki aure ba, ki yi aure ki yi karatun ki, bai hanawa. Shi ma yakan jawo toilet infection. Wannan shine a taƙaice abubuwan da ke haddasa toilet infection. In muka kiyaye su, in Allah ya yarda da mun sha waɗansu magunguna wanda za mu yi bayani a darasinmu na gaba, za a samu waraka. Allah ka ba mu lafiya. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.